Daidai da yadda na san irin kurakurai da ake samu wajen amfani da hujjoji na Alƙur'ani ko na hadisi ko kuma hujjoji na hankali, to haka nan waɗannan abubuwan ma da suke faruwa duk na san su. Ibn Taymiyyah, kamar da kusa, ya tashi a garin Dimashq cikin ƙasar Syria a cikin ƙarni na bakwai, cikin ƙarni na bakwai. A wannan lokacin a ɗariƙun sufaye suna da yawa, musamman al-Bata'iyya ko kuma al-Rifa'iyya, mabiya Ahmad Rifa'i, wanda suke da saddabar iri-iri da rufa'ido, duk ya riske su. Ya riske wasu waɗanda suke girmama Ibn Arabi, da shi ba a nan ya tashi, a nan ya rayu, suke ganin darajarsa, kamar irin su abin da Nasir Manbiji. To da ire-iren wani sanin ga bid'o'i sun yaɗu, sun fantsama ko ina da ina. To shi yasa abubuwa irin waɗannan na ɓata da yawa ya san su, da yawa ya san su, wanda suke rayuwa a cikin mujtama'atin irin waɗannan abubuwa na ɓata duk muna ganin su, muna jin su ana faɗa, musamman a yanzu lokacin social media ɗin nan. Zan za ka ta jin ana ta yaɗa maganganu na karamomin ƙarya da ana ta ƙoƙarin sai an yi promoting ɗin wasu bayan Allah. To shi ne malam ya ce duk ya san irin waɗannan abubuwa, saboda haka idan sa buɗe duk waɗannan abubuwa ya san su. Fa haula yattabi'una dhannan la yughni min al-haqqi shay'a. Irin waɗannan mutane kawai suna bin shaci faɗi ne, zato kawai wanda ba zai wadatar da komai ba dangane da gaskiya. Ana maganar gaskiya, to irin wannan kama kama ba zai zama hujja ba, ba zai zama dalili ba. Lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah. Baya halatta ga mukallafi yayi wani aiki sai ya san hukuncin Allah. Yana buƙatar izini daga Allah. In dai abu sunan shi addini, ba sunan shi mu'amala ta rayuwa ba. Mu'amala ta rayuwa, kaga wani yadi sabo ya shigo, ba sai ka samu aya da ta ce wani yadin halal ne. Ko wani ɗinki ya shigo sabo, ba sai wata aya ta zo ta ce maka wannan ɗinkin kalarsa halal ne ko wani takalmi ko wata mota sabon kira, ka ce sai ka je malam ya baka wata hujja akan motar nan sannan ka hau. To wannan shi harkar mu'amala ta duniya, Nabi yana cewa antum a'lamu bi shu'uni dunyakum ko bi umuri dunyakum. Akan harkar duniya inda Allah annabi ya ce kun ma fi ni sanin sa. To wannan aka aiko shi ya koyar da mutane harkar rayuwar duniya ba. Amma sha'anin addini, me za ka yi ka nemi kusancin Allah, ka nemi lada a wajen Ubangiji subhanahu wataala, ka samu wata falala ta musamman, to wannan baya yiwuwa ka yi shi da ka, sai ka samu aya ta Alƙur'ani ko hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani bayani cikakke na magabata. To ya ce to da a ce mutanen nan waɗanda suke bin waɗannan shaidanu suna wasa da hankalinsu, da a ce sun riƙe Alƙur'ani da sunna ba su yi gaban kansu ba, to da dukkan wani abu da shaidan zai yakunu muttabi'an li hawahu bila dhanni, wani ma bin san zuciyarsa kawai yake bi, ba ya da ma wani abu na burbushin zaton ma a ce akwai zaton yiwuwar abin nan ko da dalili ko ba, bai da ma wannan zaton, kawai da ya yi daidai da san ransa shikenan. Wa khiyaruhum, mafi wato daraja zaɓaɓɓun cikinsu, man yattabi'u dhanna, wanda shi yake ɗan kama zato ma, ya riƙe wani waiwai ko wata ka ƙara sama mana. Mun so muke ka tike can zuwa ga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin sahabbansa. Amma ba wacce muka kai sabon abu ba, bare ka ce wannan naka ya fi daɗewa. Mu cewa muka ka haɗa mu da tsohon na farko, na tsohon tsoho wanda ya girmi tsohon. To amma sai ya takaita abin zuwa shekara 30, 40, ya ce haka ake. To kafin wannan shekarun ba ya ake? Ba addini ba ne? Kuma addinin nan ba tun tuni akwai shi ba. To amma kai da ka zo kana cewa a kawo maka tsohon, kai ne kai za ki cewa ka zo da sabo. Wai mai cewa a faɗi tsohon shi ne kuma ake cewa ya zo da sabo. Shi na shi yana magana shekara 30, 40, kai kuma kana cewa a koma tun Annabi yana da rai. Wane ne tsoho, wane ne sabo? To shi ne malam ya ce cewa wa haula, su mutanen nan, idza tuliba min ahadihim hujjatun, idan aka Ɗaya kawo hujja, zakara taqlidahu liman yuhibbu min aba'ihi wa aslafihi, sai kawai ya nuna taqlidinsa, ra'ayin riƙau da makalkalewa abin da ya samu iyayensa da magabatansa a kai. Ka ƙaunin mushriki na, kamar yadda dai mushrikan farko suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. Mu fa lalle mun samu iyayenmu ne akan wannan addinin, kuma mu muna bin su ne sau da kafa. Haka suke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa Annabi ya zo da sabo. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da addinin da aka aiko duka annabawa da shi, tun daga kan Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa kansa. Duk abin da suka zo da shi, an ibudullah wajtanibu taghut, ku bauta wa Allah shi kaɗai, ku nisanci duk wani abu da ake bauta ba Allah ba. Wannan shine addinin duka wani annabi, amma cewa ake ya zo da sabo, ya zo da sabo. Me yasa kuke kan wannan abin da kuke kai? Sai su ce a kansa muka samu iyayenmu, kuma za mu ci gaba da bin su sau da ƙafa. Wa in aka so, in kuma sun juyar da abin, ihtajju bil qadari, sai su yi hujja da kaddara, sai su yi hujja da kaddara cewa haka Allah ya ga dama ya gamu. Law sha Allah ma ashrakna wala aba'una. Da Allah ya ga dama, mu da iyayenmu ba mu shirka ba. Shirkan nan da muke yi, Allah ne ya zaɓe mu yi ta, Allah ne ya ga dama mu yi ta. Haka suke yi, za ki hujja da kaddara. Wa huwa anna Allah arada hadha wa sallatana alayhi, ce haka Allah ya nufa mu yi wannan addinin, kuma haka Allah ya ba mu dama a kansa. Don haka kai dan menene zaka zo ka kawar da mu da abin da Allah da ya ga dama da ba za mu bauta ma wani ba ba shi ba? Law sha Allah wa sha Allah ma abadna min dunihi min shay. Ba da Allah ga dama ba wani abu da za mu bauta ba shi ba. Ba haka wannan bautar da muke yi, shi ya ga dama muke yin ta. Wannan shine hujja da kaddara. Tun yana kan bata, yana kan halaka, ana masa wa'azi yana cewa kaga Allah ne ya rubuta mun, ya kaddara mun abin nan, kai dai kawai ka je kai mun addu'a, in Allah ya nufa za mu daina, za mu daina. Wannan ba hujja ba ce. Hujja da kaddara irin wannan ba hujja ba ce. Shi ne ma da ya ce fahum ya'maluna bi hawahum, suna dai bin son aiki ne da son zuciyarsu, wa iradatu nufusihim, da abin da rayukan suke so, manufofinsu kawai suke bi. Ba maganar cewa Allah ya tilasta su, ya matsa musu akan haka, su suka zaɓi haka. Allah ya ba wa ɗan adam irada, ya ba shi dama ya zaɓa. To duk hanyar da ka zaɓa, sai Allah ya hore maka bin wannan hanyar. Ba zai takura ka, bai matsa maka sai ka barta ba. In ka zaɓi ka yi ɓata, sai Allah ya hore maka hanyar ɓata. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Kowanne yana samun taisirin Ubangiji. Shi yasa Annabi ce kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Kowa Allah yana hore masa abin da ya halicce shi saboda shi. Fa in kana min ahli sa'ada amila amala ahli sa'ada, in kana min ahli shaqa amila amala ahli shaqa. Dan aljanna za ga yana aikin yan aljanna, dan wuta zai yi aikin yan wuta. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ba kowa zabi, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Saboda ka hanyar Ubangiji ya bayyana ta ga kowa da kowa, ba a zaɓi wasu ba aka bayyana musu aka ɓoye ma wasu. Annabin Allah da ya zo kira ya yi ga kowa da kowa, ya ayyuhan nasu, ya ta kira, ni rasulullahi ilaikum jami'a, ya ku mutane, ne manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Saboda ka saƙonsa bai ɓoye wani ba, ya gaya ma wani ko ya raɗa ma wani, a'a, kan dutse ya hau yadda kowa ma zai ji shi, ya kira kowa a zo a ji saƙonsa. Haka ya riƙa bi kasuwanni da lokutan hajji, in Larabawa sun shigo Maka haka yake bin su, kowace ƙabila da inda take sauka masaukinsu haka yake bin su, ɗaya bayan ɗaya na musu wa'azi. Kaga Allah ya isar da saƙonsa, ba a ware wasu aka raɗa musu ba, aka ɓoye ma wasu. Wanda ke cewa an ɓoye ma wani abu, wani abu Wani lokaci ya zo a bashi. Annabi bai wannan ba. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce duk wanda ya ce maka annabi ya ɓoye wani abu, to ya ƙaryata Allah, ya kafirta. Saboda Allah subhanahu wataala ya ba da shaida, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da sako. Allah ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Da annabi bai isar da sako duka ba, to Allah ba zai ce addinin ya cika ba. Cewa ya cika ya nuna ba a rage komai ba. Duk abin da ka ce ya cika, to babu rage kenan a ciki, ba rage komai ba. Saboda haka kaga ba wani wanda yake da hujja shi ya zaɓi bata kuma ya ce shi haka Allah ya kaddara masa. Fahum ya'maluna bi hawahum, ya ce wannan kawai aiki suke yi da san zuciya, wa iradatu nufusihim, kuma haka zukatan su ke nufi, haka zukatan su ke so. Bi hasabi qudratihim, kamar yadda aka ba su iko, gwargwadon ikon da aka ba su. Kal mulukil musallatina, kamar sarakuna wanda aka ba su iko a hannunsu, waɗanda aka ba su iko a hannunsu, kaga in suka yi adalci su suka zaɓi su yi adalci, in suka yi zalunci su suka zaɓi su yi zalunci. An ba su ikon a hannunsu. Haka babu wani basarake ko wani mai mulki da zai yi mulki ya zalunci al'umma kuma ya ce haka Allah ya kaddara, ya cuci al'umma, ya zalunce su, cinye dukiyoyinsu, ya jefa su cikin tasko da musiba, a tsare shi ana masa tambayoyi ya ce shi fa a ƙyale shi haka Allah ya kaddara masa. Ba wanda zai yarda da hujjarsa. Duk mai hankali zai ce ku ci gaba da bincikensa, ku ci gaba da gana masa wahala yadda ya wahalar da mutane. Ba za a karɓi hujjarsa ba. Ai da aka bashi mulki, kaga an bashi dama a hannunsa na ya amfani da mulkinsa, amma ya je ya kwanciyarsa, ya yi baccinsa yadda yake so, ya yi ta raƙashewa da shagalewa, ya bar al'umma cikin wahala. To kaga wannan baya da hujja da zai ce shi baya da wani iko a hannunsa. To haka su ma waɗannan, haka ɗaiɗaikun mutane, ba wanda zai yi abin da ya ga dama a tare shi ya ce a ƙyale shi, ƙaddara ce ta hau kansa. Ba wanda zai saurare shi haka. Wanda ya sata ne aka zo sai na Umar zai yanke masa hannu ya ce ƙaddara ce. Sai na Umar ya ce mu ma da ƙaddara za mu yanke maka hannu. Ka yi sata da ƙaddara, mu ma da ƙaddara za mu yanke maka hannu. Sai ka yi haƙuri, ita ma shari'ar da ta hau kanka ƙaddara ce. Kai a sata kana iya ƙaddara, mu kuma a za mu shari'ar ba ƙaddara. Ƙaddara ita na nan ko ina. Ce na firru min qadarillah ila qadarillah. Lokacin da zai shiga Sham aka ba shi abin da cewa ana annoba ya koma. Sai wasu suka riƙa cewa a sai na Umar, kai ma za ka guje wa ƙaddara Allah ne. Ya ce eh, daga ƙaddara Allah zuwa ƙaddara Allah ba. Ai da za ka tafi ƙarƙashin ƙaddarar Allah kake. Haka za mu guje wa ƙaddarar Allah zuwa ga ƙaddarar Allah. Nafirru min qadarillah ila qadarillah. Kamar abin da ya sauka ka ɗaga hannu kana addu'a, ita ma addu'ar ƙaddarar Allah ce. Saboda haka ƙaddara ita ce take canza ƙaddara, ba dabarar mutum ba, ba komai ba. Malam ya ce wa kana alwajibu alaihim an ya'malu bima amara Allah. Abin da yake wajibi a kansu shine su yi aiki da abin da Allah ya umarni da shi. Fayattabi'una amra Allah, da haka su bi umarnin Allah, wa ma yuhibbuhu wa yardahu, da abin da Allah ya yarda yake so kuma ya yarda da shi. La yattabi'una iradatahum, ba abin da su suke nufi ba, wa ma yuhibbunahu hum wa yardawnahu, da abin da su suke so suka yarda da shi. Saboda ka bi abin da Allah yake so ya yarda da shi, ba abin da kai kake so ka yarda da shi ba. Wa an yasta'inu billahi, kuma su nemi taimakon Allah. Su nemi taimakon Allah, fa yaqulu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai ya Allah, kai kadai muke bauta kuma kai kadai muke neman taimakon ka. Saboda ka duk cikin abin da suke yi su nemi taimakon Allah, Allah zai taimaka musu. Zai taimaka musu su gane gaskiya, kuma zai taimaka musu su bi gaskiya. Duk Ubangiji zai musu wannan. Ce la haula wala quwwata illa billah. Su nemi taimakon Allah da wannan. Ce la haula wala quwwata, la haula babu wata dabara, babu wata iyawa ko ƙwarewa ko wata gwaninta, wala quwwata babu wani ƙarfi, illa billahi sai tare da Allah. Haka duk abin da mutum yake ji da shi na dabara da wayo ko na ƙarfi, to ya sani cewa dabararsa da wayansa ba za su amfane shi ba, su amfane shi ba sai tare da Allah, sai da taimakon Allah. Saboda kalmar la haula wala quwwata illa billah isti'ana ce.
Zikiri ne na neman taimakon Allah. La haula wala quwwata illa billah, tatabarra'u min hawlika wa quwwatika wa tata'allaqu bi quwwati Allah. Kana cewa ya Ubangiji, dabara ta ba za ta yi komai ba, za ta amfana da ni komai ba, ƙarfi na ba zai amfana da ni komai ba sai tare da kai. Saboda haka su yi wannan, za su ga taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'tamiduna ala ma utuhu min al-quwwati wat tasarruf wal hal. Kar su dogara akan abin da aka ba su, abin da aka ba su na ƙarfi ko na tasarrufi ko na wani yanayi da suke ji suna ciki, ta wata dukiya ko sanayya ko wani abu. Kawai wannan ya ɗauki hankalinsu, kar su ce da wannan za su yi dogaro. Tun ya riƙa jin cewa ƙarfin da Allah ya bashi ya ishe shi, baya buƙatar komai gurin Allah, zai iya da ƙarfinsa shi. Ce muna da sojoji, muna da 'yan sanda, muna da kaza kaza, don haka ba sai kun yi addu'a ba. A'a, 'yan sandanka da makamanka da sojojinka da duk abin da kake da su, ka ƙara da neman taimakon Allah. Waɗannan in ba da taimakon Allah ba za su amfani ka ba. Sai ga ga sunan kuna da su cili, amma ba sa muku wani abu, saboda kuna buƙatar ku nemi taimakon Allah. Haka nan dukiya, da mutum yana jin yana da dukiya, ya isa da dukiya, ya tara dukiya, kada ya cewa dukiyarsa za ta iya masa komai. Sai kaga Allah subhanahu wataala ya riƙe taimakonsa, dukiyar gata amma ta kasa amfani da shi. Ta kasa amfanar da shi. Mutum nawa ne Allah yake jarraba da wata rashin lafiya, ya kashe dukiyar iya kashewa, ba inda ba zai shiga ba a duniya, amma Allah ya hana shi warkewa. Ga dukiyar da maɗuɗuwa zai kashe, ko nawa ake so zan bayar, amma Allah ya hana shi warkewa. Kaga dukiyar tashi ba ta amfane shi ba. Yana da dukiyar, amma Allah ya hana shi nutsuwar zuciya. Kullum yana kwana da baƙin ciki, yana tashi da baƙin ciki. A cikin dukiyar ne ake azabtar da shi. Wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Yace kada dukiyarsu da 'ya'yansu su baka sha'awa, Allah yana son ya azabtar da su da dukiyar tasu da 'ya'yan nasu. قد كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول عقب الصلاة وفي الاعتدال بعد الركوع. النبي صلى الله عليه وسلم إن ينا صلى ko dai in ya gama sallah, addu'o'in bayan sallah, ko kuma bayan ya dago daga ruku'u, zikirin bayan dagowa daga ruku'u, yakan ce: Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Allahumma, ya ubangiji, la mani'a lima a'taita, babu mai hana abin da ka bayar. In ka bayar to babu wanda ya isa ya hana. Wala mu'tiya lima mana'ta, ba kuma mai bayar da abin da ka hana. In Allah bai bayar ba to ba mai bayarwa. Wala yanfa'u zal jadd minkal jadd, duk wani mai rabo rabansa ba zai amfani shi komai ba. Duk wani mai rabo, wato yake da wadata, alghina, almal, ko yake da alquwa, as-sultan, yana da wani rabo na dukiya ko rabo na ƙarfi ko wani iko, to wannan rabon nashi da ikon nashi, dukiyar tashi ba za ta amfane shi a gurin Allah da komai ba. Saboda haka abin da kaga ka samu shine rabon da Allah ya yanka maka, kuma wannan rabon naka duk duniya ba mai iya hana maka shi. Abin da ka rasa to ba rabonka ba ne, duk duniya in za ta taru ba za ta baka shi. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da Abdullahi dan Abbas. Inda duk duniya za ta haɗu su baka abin da Allah bai baka ba, ba mai baka shi. Inda duk za su haɗu su hana ka abin da Allah ya ce naka ne, ba wanda ya sai hana ka. To in ka sa wannan a zuciyarka to ka huta. Ya ce to da za su yi wannan, da za su yi wannan, to shaidanu ba za su yi nasara a kansu ba. To amma sun saki wannan hanyar, suna jin cewa ƙarfinsu, dabararsu, ikonsu, iyawarsu, wannan sun ya ishe su. Ce to wannan shi ya ruɗe su har suka faɗa cikin abin da suka faɗa. To a nan za ka ga dai a taƙaice shi abin da malam yake jan hankali a kansa shine komawa a riƙe littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abin da mutum zai yi ya auna shi da waɗannan abubuwa, kada wasu abubuwa su ruɗe shi. Shaidanu suna nan sun baza koma su ko'ina, kuma za su bi kowace irin hanya Na su ga cewa sun ɓatar da mutum. Kowa kuma za su ɓullo masa ne ta hanyar da suka ga yana da rauni. Wani yana da rauni ta ɓangaren dukiya, harkar dukiya, yanzu nan sai ka ga an burma shi, to sai su fito masa ta nan. Saboda haka su ta kawo masa shubuhohi, su ta jefa su cikin barna. Wani kuma su fito masa ta hanyar mulki da sarauta, da shi kuma inda ya sha'anin sarauta ne, to ko menene ma zai iya, inda zai samu mulki, wata kujera. To wasu ta nan kuma za a ga raunin su, ta nan za su fito musu. Wasu kuma ta hanyar mata. Kowa akwai ta hanyar da shaidan zai fito masa da ita. Saboda haka ka nemi tsarin Ubangiji, ka fitar da zancen dabararka da iyawarka da gwanintarka da jin kai wane ne, ka fitar da wannan, ka riƙe Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za ka samu kariya daga shaidanu. Wannan shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake ta ƙoƙarin ya ja hankali zuwa gare shi, wanda kuma yake nuna cewa rashin sani ya sa wasu suka fada cikin komai shaidan, shaidanu suke wasa da hankalinsu. Allah ka tsare mu. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.